Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 32 a Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar mai suna ANP ya ce, ambaliyar ruwa ta kashe mutum 32 a cikin watannin baya-bayan nan. Kazalika yankin Tawa da ke kudancin ƙasar ne matsalar ta fi ƙamari, inda mutum 12 suka mutu, sai yankin Maraɗi inda mutum 10 da kuma yankin Zinder inda mutum shida suka mutu. Kamar yadda ANP ta rawaito daga ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Sai yankin Tillaberi mai mutum biyu da kuma Yamai da Diffa masu mutum ɗai-ɗai. Rahoton ya ce mutum tara daga ciki sun mutu ne bayan da gidajen da suke ciki suka rufta, yayin da mutum 23 suka mutu sakamakon nutsewa a cikin ruwan. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake samu cikin tsakiyar kowace damuna na haifar da ɓarna mai yawa a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa sun yi shahada, Ubangiji Allah ya ji ƙansu ya gafarta musu kurakuransu. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.